TikTok ɗin nan abin da yake zuwa ba wai muna zuwa mu kalla ba ne. Kana zaune wata za ta sa WhatsApp story ko Twitter, ni za ka ga ya kawo ma shirme wani zubin da abinka. Duk za ka ga hotunan duk akwai tabarruj a ciki. So kuma kai, to a Twitter ma ya ka ƙare, Instagram ya ka ƙare, balle TikTok da an riga an tambara. Ina wata 5 ban kunna waƙa ba. Ba yanda za ka yi TikTok baka ji waƙa ba.
So yanayin yadda su masu
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
Lokacin ba na mantawa yana ɗaya
Mu muna son ƙasanmu a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Za ga duk wanda ga yana zagi ko yana cin mutunci a kafafen sada zumunta.
To, a taƙaice dai Usman ɗalibin ilimi ne wanda ya fara karatun Islamiyya hannun mahaifiyar shi. Daga nan mahaifina ya sa ni a makarantar Islamiyya ta Malam Umar Kwanan Mai Shayi a Kaduna da haddata. Daga nan na koma Kitabu wa Sunna, daga nan na koma Madrasatul Irshad wa Da'awa ila Islam wanda aka fi sani da Malam Umar Lukuri, inda na sauka a Alul Badar. Bayan na gama Alul Badar na ci gaba da sanawi na zuwa JS3 a Ahlul Badar. A fannin boko kuma na yi makarantar Mamina Memorial School, na gama a 2013. A 2014 na samu admission a Jami'ar Fasaha da Kimiyya ta Kaduna, wato Cat Poly, inda na karanta Printing Technology. A 2020 alhamdulillah Allah ya sa na yi bautar ƙasa a National Assembly Abuja. Bayan nan a 2021 alhamdulillah Allah ya sa na samu aikin da nake yi. A taƙaice kenan.
An san sunan Izala a Twitter.
Na'am.
Me kai ka Twitter?
To, wallahi dai abu na farko da ya kai ni Twitter, na fara Twitter shekaru da dama. In zan tuna ina ga it should be around 20, 27, 8, 9 or so na fara Twitter. Dan yana ga tun ina around JS1 na fara Twitter or so. To a lokacin gaskiya ba ni da abin da yake burge ni da ya wuce wrestling. So duk wanda ya san yarinta na zai faɗa ma ina son wrestling. So actually wrestling ya kai ni Twitter.
Na'am. Da me ka fara a Twitter ɗin?
Yanda na gaya ma, wrestling kawai zan je in kalla videos na 'yan wrestling da duk wani new update na wrestlers, shikenan abin da ya kai ni.
Lokacin da ka fara wallafe-wallafe, kai me kake wallafawa?
To ni dai tun da na tashi ba abin da nake sha'awa da ya wuce addinin Musulunci. So duk abuna tun da nake sha'awar duk wani abu baya wuce Musulunci. Duk post ɗina ina ga ina da post a Twitter aƙalla zai kai 300,000 zuwa 400,000. Wanda kuma insha Allah duk in ka bi za ka ga kashi 99 ko kashi 95 ko abin da ya kama da haka duka akan Musulunci ne. Sai dai akwai zamiya ta ɗan adam, wani zubin za ka ga an yi hirar ƙwallo, wani zubin za ka ga an yi hirar wani abu na duniya. Wannan duk zamiya ce ta ɗan adam. Wani abun kuma dai ana ƙoƙari a gaba a sauka akan abin da Musulunci ya karantar ba. Ko me muke muna ƙoƙari mu ga mun yi shi daidai inda Musulunci ya tsayar da mu insha Allah.
A ƙwallon su wa kake goyon baya?
To gaskiya tun da na tashi na ɗan yawo a clubs. Da na tashi a farko Arsenal nake so. A ƙwallon layi da striker ne ni mai kyau, na iya ball ina yaro. So ana ce mun Terry Henry, Igwe ake ce ma a unguwarmu. Tsabar iya ball ɗina. Ka san Henry ya san zari lokacin. So daga bisani Henry ya bar Arsenal ya koma Barca. To tun yarinta na na tsana Barca ni kam. Sai na ƙi bin shi, sai na koma AC Milan. Sai Kaka ya kai ni Madrid. So kaji daga Kaka ya kai mu Madrid kuma sai muka zo muka haɗu da Ronaldo. To sai kuma abubuwa suka ci gaba. Yanzu dai muna Saudiya tare da Ronaldo. Duk da dai ina wata 100 ban kalla bal ba.
To yanzu misali, akwai wani ƙalubale da ka samu kasancewar ka ustaz kuma a ce kana amfani da Twitter?
Na'am. To, daga cikin mafi girman ƙalubale shine abin da yake halal a wajenka sai a yi ƙoƙarin a haramta ma shi. Yanzu akwai lokacin da in za ni guri da gaskiya na da kuma zan sa face mask. Kawai wani zubin bana son takura. Yanzu bari in baka ƙaramin misali. Halal ne in je Shoprite, halal ne ka je Shoprite. Ya danganta duk da abin da ya kai mu. So za ka iya zuwa ka ganni a Shoprite kawai na zauna ina cin abinci. Ah, Malam Izala yau ku ne a nan? Za ka ɗauka wani zunubi nake babba, abinci nake ci. To duk inda aka ganka abu na Musulunci ba na Musulunci ba duka dai ba ma abin da ake haɗawa na Musulunci da an ganka za a ce a'a. To abin da yake lallashin zuciyarmu so da yawa shine akwai wani clip na Malam Lawan Triumph, Allah ƙara masa lafiya, da na kalla recently. Allah ji kan Malam Jafar, yake ba da labarin Malam Jafar. Malam Jafar ya je Sahad tun yana Fahad. Wani ya ce ya ga Malam Jafar da wata irin ƙazafi irin wannan abin. So abu ne da dama in dai ka bi hanyar Allah ka shirya ƙalubale da Ƙazafi da ƙarya a kanka da sauransu. To abu ne ma ni da baya damuna. Kawai dai na san duk inda zan je zan yi ƙoƙari in kiyaye Ubangiji na, kuma na san zai kiyaye ni. Wannan na ɗaya daga cikin ƙalubale matuƙa da gaske. Abin da yake halal Allah ya halatta ma, annabinsa ya halatta ma, amma mutanen duniya sai su mayar da kai kawai kana abu na zunubi. Yanzu da a ce ina da iyali in yi aure, ban san guraren parks na garin nan ba. Amma misali in ce gidan zoo, in ɗau matana mu je gidan zoo mu zauna, za a min kallon kawai na zama ɗan iska. Kuma abun nan halal ne, na fita in shaƙata da matana, musulunci ya halatta min, matata ce, duk abin da nake so zan yi. Ma za ka ga society ɗinmu mutane kawai saboda kana Ustaz kai ba za ka ɗan yi chilling ba, kuma chilling halal, chilling fi sabilillah. Wannan abu ne da yake ɗan damun wasu ustazai, ni bai damuna. Duk abin da nake ina shi with full confidence, ba wanda nake pleasing sai Ubangiji na a rayuwana.
So yanayin yadda
Amma waɗanne nasarori kuma ka cimma?
Ta wani fanni?
Sanadin amfani da Twitter.
Da Twitter? To alhamdulillah, ina ga duk abin da nake so a rayuwana, ina ga duk Twitter ta bani shi. Abu na farko, Twitter ya bani dama da na fara kasuwanci. Idan na ce ma na san adadin kuɗin da na samu na kasuwanci da Twitter ne, maka ƙarya. Abu na biyu, daidai gwargwado alhamdulillah na san manyan mutane a ƙasar nan, na san yaran manya a ƙasar nan da yawa. Mafiya yawan su na haɗu da su a Twitter ne. Abokanai na kirki na gari duk Allah saka musu da alkhairi. Mafiya yawa abokanai na da nake tare da su yanzu a Abuja, wallahi duk sai a Twitter na san su. Amma wallahi tasirin da suka yi a rayuwata, wasu abokan da nake tare da su sama da shekara 20 wallahi ba su yi ba. Wallahi ba su yi ba. Hatta na aiki da na samu a Abuja, wallahi tallahi duk dalilin Twitter ne. Wallahi duk dalilin Twitter ne. Mata ce kaɗai ya rage, shi ma dai to in dai ba wani iko na Ubangiji ba, ƙarshenta daga Twitter ne.
Yanzu babu tsayayya kenan.
To, ni ma ban tsaya ba balle wata ta tsaya. Ai sai na tsaya wata za ta tsaya.
To wai me yasa ka mai da hankali ya Twitter ga duk kafafen sada zumunta?
To, duk wanda ya san mu a baya ya san mu dai gaskiya gwagwarmayar mu, kamar yadda na faɗa a baya, akan addini ne. Allah ya fara bani shura tun a Facebook. So kuma ko a Facebook ba abin da muke da ya wuce fafata da'awa ta addini, kuma dai mu dai kowa ya san mu tun daga sunan mu ma, ka san mu ba sai an gaya ma ba. Duk inda ka ji Izala ka san kawai sunna ake tabbatarwa a kawar da bid'a. So tun daga nan Allah ya ba mu shura, muka karɓi wajen al'umma, muka samu suna. To ka san Twitter har yau ban san guri da yake da wahalar tara mabiya irin Twitter ba. So wannan account da nake da shi yanzu currently na buɗe shi I think 2012, har 2018 ina gaban da followers 3,000, kusan shekara 8. Sai 2019 gab da na gama poly ko zan gama, na san na kai 5,000 followers a Twitter sanda nake gab da gama poly 2019. So kuma da abu ɗaya ake, abin da ake tun shekarun baya shi ake har gobe, tunatarwa akan addini. Mu dai ba malamai ba ne, ɗaliban ilimi ne kamar yadda na faɗa. To Allah da ikonsa, ka san shura ta Ubangiji, wani abin kana so Allah ya hana ka, wani ma baka so Allah ya baka. Ni wallahi ban taɓa tunanin zan samu shura ba. Kuma alhamdulillah yanzu yana wahala in shiga taron da ya kai mutum biyar 10 ba a samu in dai yana Twitter bai san ni ba. Gaskiya da wahala. Ko a ina ne. Na shiga manyan gurare a ƙasar nan ba. Ina ga fadar shugaban ƙasa ne kaɗai ban shiga ba. Kuma shi ma ina da yaƙini in na shiga wani ya sani. A fadar shugaban ƙasa manyan da suke following ɗina suna da yawa. To shi ma wannan dai duk alhamdulillah.
Yanzu ga zamani ya zo, Allah ya kawo TikTok. Me yasa ba za ka yi hijira ba?
To, abu na farko shine tun farko belief da nake da shi da belief da mutane suke da shi akan TikTok abu ne mara kyau. Idan na ce abu ne mara kyau, ɓarnar da ake yaɗawa a TikTok ya fi alkhairin shi yawa. Wani abokina ya ce min, kai kana yaɗa alkhairi, me yasa ba za ka je ka yaɗa a can ba? Na ce akwai wasu da suke yaɗawa. Allah saka musu da alkhairi, su kam su ci gaba. Amma ni gaskiya ban tsammanin nan gaba zan ma iya buɗe TikTok balle yanzu. Dalilai na na da mugun yawa. Kamar yadda na faɗa, sharrin shi ya fi yawa akan alkhairin shi. Yanzu dai ni a babi na hira ya kawo, amma ba wai dan ina so zan faɗa ba. Ina wata 5 ban kunna waƙa ba. In ka ga na ji waƙa to kawai na kalli WhatsApp story ɗin wani ko wani abun nan dai waƙa ta gitto na abun nan. Ba na ce ma ba na jin waƙa ba. Amma ina duk iya ƙoƙarin da zan yi in ga na kauce.
Ba yanda za ka yi TikTok baka ji waƙa ba. Ba yanda za ka yi. Gaskiya ban san shi ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, mafi yawa matan da za ka ga suna TikTok ɗin nan, abin da yake zuwa ba wai muna zuwa mu kalla ba ne. Kana zaune wata za ta sa WhatsApp story ko Twitter, ni za ka ga ya kawo ma shirme wani zubin da abinka. Duk za ka ga hotunan, duk akwai tabarruj a ciki. So kuma kai, to a Twitter ma ya ka ƙare, Instagram ya ka ƙare, balle TikTok da an riga an tambara. Abu ne na tabarruj, tabarruj ya yi yawa a ciki. Akwai takaici. Wallahi azim, na ɗaya daga cikin abin da yake damuna a rayuwar nan kenan, al'amuran matanmu. A da a ƙasar Hausa, wallahi an san Hausawanmu mata da kamun kai da kunya. Amma wallahi azim yanzu kam kai. To, Allah dai ya yafe mana kawai, Allah ya sauƙaƙa mana.
Yanzu to ba za ka kai ɗauki TikTok ba, ka fara da'awa a can?
To akwai bayan Allah ustazai da dama da malamai da dama a TikTok da suke kaiwa ɗauki. Su sun ga za su iya, imanin su ya kai, amma ni kam imani na na da rauni, ban tsammanin imani na ya kai in kai ɗauki. Wanda suke, Allah ya ba su lada, ya ƙara ƙarfafa imanin su. Mu kuma da muke nisanta shi, Allah ya ƙara sa mu nisanta da gudu kar mu je kusa da shi.
A ƙarshe me za ka faɗa mabiyanka?
To, ina musu addu'a ta alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna. Duka wanda suke nufinmu da fatan alkhairi duka muna gani, kuma saƙo na isowa gare mu. Zuwa na Kanon nan ban san message nawa ne avoiding the calls ba, da yawa suna so mu haɗu saboda na ce ina Kano. Kano is one of my favorite cities, saboda in na zo, last time da na zo Kano na yi hosting mutane aƙalla 20 da aban da lokaci. Na zo da niyyar kwana 2 sai da na ƙara kwana ɗaya. To amma wannan karan kam kowa zai yi haƙuri, yanayi na lokaci da wane ne. So gaskiya followers na a Twitter, I think, are one of the best followers da gaskiya alhamdulillah. Ba abin da za mu ce musu sai dai muna godiya, kuma Allah ya saka musu da gidan aljanna. Allah ya tara mu a cikin lada na ayyukan alkhairin da muke gabatarwa. Saboda in ba su alkhairin ba zai yaɗu ba. Duk abin da ka yaɗa na alkhairi su suke ƙoƙarin su yi retweeting har wani ya gani ya yi sha'awa, shi ma ya retweeting, wani ya ƙaru ya yi gyara da sauransu. To muna da kurakuranmu na zamiya, wani abin ƙila muna ƙuntata ma wani ko wani yana jin ba daɗi da sauransu. To 'yan adam ne mu, dama mu ajizai ne kamar yadda kowa ya sani. To abin da muke na kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana, wanda yake kuma na alkhairi Allah ya tara mu a cikin ladan. Muna musu godiya ƙwarai da gaske.